بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها، والليل إذا يغشاها، والسماء وما بناها، والأرض وما طحاها، ونفس وما سواها، فألهمها فجورها وتقواها.
Sai ka kai waɗannan kuɗi in sun shekara, sannan zakka ta hau kanka. Miliyan 18. Wanda amma inda azurfa za a canza, to bai kai miliyan 3 ba. Inda da azurfa bai ma kai miliyan 2 ga yanzu wanda ya da don ya ta yi ƙasa ita azurfa. Kuma sai an ka duba ba a wancan zamani na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sun yi amfani da azurfa. To sai aka dubi cewa ya kamata a tattauna wannan matsala. Cibiyoyin ilimi na duniya har da majalisar Darul Ifta na Saudiya da sauran wurare da sauransu da komai duk an da wannan matsala. Sai suka ce a to kamata ya yi bal abin da ya wajaba nisabi a ɗauke shi da al'ahazzu lil fuqara, abin da ya rabo ga talakawa a ɗauke shi da al'ahazzu lil fuqara'i, abin da ya rabo ga talakawa. Jama'a, da nisabin miliyan 18 ko ma ga wani su lissahi miliyan 14, da a ce shi an nisabi, da a ce miliyan 2 an nisabi, me ya rabo ga talakawa? Kuma gashi sunna ne, ba laifi an kai ba ya ɗauki wannan nisabi, bal koma ma asali an kai, kuma an bi fatawa ta magabata. Ba a ce babu nisabin ba na zinari, akwai, amma yana nan, sai dai kuma ya halatta a ɗauki ƙyarga da nisabi na azurfa. To tuntuni wannan matsala aka fara tattauna ta mu a nan Zamfara, har aka kai ma majalisar ba da shawara ta fatawa a wancan lokaci ƙarƙashin shugabancin Sheikh Muhammad Isa Talata Mafara. Aka tattauna, aka yi bincike, sai an ka ce to a miƙa ma hukumar bincike da bunƙasa shari'a. Wata hukuma ce wancan lokaci an ka yi don bincike da bunƙasa shari'a. Muna fata Allah ya sa a sake mai kai da ita. Su suka je suka yi nasu bincike, suka kawo, suka ba majalisar malamai. Majalisar malamai ta kalli nasu bincike, ta ci gaba da nata bincike, ta tattara bayanai. An yi sa'a wannan lokaci sakataren kwamitin fatawa na majalisar, ɗaya daga cikin malaman da sun kafi kowa kulawa da wannan kaliya a nan jihar Zamfara, Sheikh Habibu Jibril, ya yi rubuce-rubuce kan wannan kaliyar. To kuma sai zan gashi wancan lokaci, gashi yau kahin ya shigo cikin majalisa an kai wannan. To an tara bayanai da sauransu, sai an ka aji. Ana nan da an ka zo gaba a wannan lokaci shi an sa shi cikin majalisa, yana kuma sakataren fatawa. To sai an ka ce a yi ƙoƙari a tattara dukkan bincike-binciken da malamai sun kayo akan wagga kaliya. Aka yi bincike, aka aje, ba a yi wani mataki na aiwatarwa ba. Da baya majalisa da ta dawo ƙarƙashin jagorancin Sheikh Muhammad Sheikh Abubakar Aliyu Fari, sai kuma matsalar nan ta sake dawowa. Sai an ka ce a ɗauko wannan aiki da sun ka yi, aka sake ɗauko shi ƙarƙashin shugabancin duka shugaban kwamitin fatawa ɗin shi Sheikh Bello Abubakar Kanwa, shi a shugaban kwamiti na fatawa. Aka ci gaba da bincike, aka ci gaba da bincike akan matsala. Shi ma dai har an kai ana magana lalle lalle a ɗauki wani mataki dai a zartar da abin nan ne. An dai rinjaya majalisa dai a cikin gida, an lura da mahi yawa an yarda da cewa a dawo da nisabi ɗin nan, a dawo da kyargar nisabi da azurfa.
Waccan majalisa ta aka rushe waccan majalisa. Ana nan yanzu wagga majalisa wadda ta dawo yanzu, wadda nake shugabanci, sai an ka sake kawo wannan matsala. Sai muka ce a to ai tun daga aiki an yi, kuma duk aikin nan da an kai tun daga na farko har na koyaushe babu wanda ba da ni an kai shi ba, tun da wancan karo wakili nake a cikin kwamitin fatawa. Na yi ma lokacin da ina mataimakin shugaba a kwamitin fatawa lokacin Sheikh Malam Abubakar Abdullahi Tireta, akwai sanda yana shugaba ina mataimaki. Sannan kuma waccan majalisa ta huɗu wadda ta wuce, majalisa ta nawa wadda Malam Abubakar Aliyu Fari ya yi shugabanci shekara 4, ni ne mataimakin shi. To yanzu an zo ga kaddara an ɗora shugabancin ta ga hannuna, me za a yi? To sai a zo a jaddada wannan aiki. Alhamdulillahi, har yanzu dai sai an ka tada wannan aiki. Kwamitin fatawa wanda zaka ga shi nan ya ƙunshi malamai masu bincike, har yanzu dai shi Sheikh Malam Muhammadu Bello Kanwa shi ka shugabancin shi, sai dai yanzu wanda a sakatare Malam Usman Ra'is shi ne ka sakatare. Sai an ka ce to an ba da dama a ci gaba wancan bincike da an ka yi, to su je su sake tada shi kuma su zamanantar da shi, sai a zo da shi cikin gida. Sun yau an zo majalisa, an ba malaman majalisa su kusan 40, duk wanda adda wata magana ga binciken da an ka yi, an ba shi wata guda ya je yau bincike. Aka dawo kuma an ce an koma ƙara wata guda. Cikin gida ba a samu wanda ya ƙalubalanci abin ba, kunga cikin gida matsala ne ta yi. To sai muka sa hannu an yarda da wannan. To yanzu me ya rage? Mu hita waje, mutum ai kama cibiyoyin ilimi na tun daga jihar Zamfara gaba ɗaya, duk wata cibiya ta ilimi da wata makaranta da wata ƙungiya da zawiya wata babba da ko'ina an aika musu, da duk wasu shahararrun malamai a jihar Zamfara an ɗauka an aika musu ga binciken da mun kai game da wannan, wanda adda magana ya zo yau magana ya rubuto. Muka ce to bai isa don jihar Zamfara ɗaya an yi wannan. Sai muka ce to a tura ma cibiyoyin zakka wanda muke da su a Sokoto, a birnin Kebbi, a Katsina, a Jigawa, a Kano, duka akwai cibiyoyin zakka, akwai kuma hukumomi na zakka. A tuttura ma shugabanninsu, a tura ma kwamitin fatawa na Jama'atu Nasril Islam, ƙungiyoyi na addini manya duk a tura, a zaɓo manya-manyan malamai a waɗanga ɓangarori gaba ɗaya a tura musu. Mu dai a Zamfara ga matsayar da muka gani kuma gayi. To alhamdulillahi, kahin ma a dawo su yanzu wasu jihohi ma har sun hitar. Za mu ga jihar Kano har sun hitar da shi wanga nisabi na azurfa. Yanzu ba magana hitarwa ba, a dawo bisa ga aiki a kan shi. Sannan Katsina su ma da yawa sun yi taro kuma sun tabbata mani za su shugabannin za su aiko mana da binciken da sun kai manya-manyan malamai. To ga sunan suna ta magana. To sai mun ka ji ma yanzu ko yau ka ba kwana nawa an ji da aka tambayi Farfesa Pantami, shi kai tsaye akwai manya-manyan malamai da dama yanzu suna magana cikin tafsirinsu. Don haka nan gaba insha Allahu an karibin za mu ci gaba da hitar da nisabi na azurfa. Wannan takarda wadda kwamitin lokutan sallah ya hitarwa, amma shi ba shi ka hitar da nisabin ba, zai an so nisabin daga hukumar zakka da wakafi. In ya an so daga ita kuma hukumar zakka da wakafi daga wani kwamiti da Abuja na hitar da canjin taka ansowa, sannan ta ba kwamiti, ta ba hukumar zakka, ita hukumar zakka ta bayar. To yanzu yan uwa ana gabda nan gaba ita ma kanta wata takarda, mu a matsayin hukumar zakka nan za mu hitar da nisabi, mu sa na azurfa, sannan mu bar mu sa na zinare. Saura da mi mu karantar da al'umma, mu faɗi cewa ga matsayin da mun ka kai a kai, kai ta rage gare ka. An fahimta? Alhamdulillah, yanzu dai wasu suna nan, ko shekaran jiya wani ya zo ya hitar da zakka 2,500,000 gare shi, ya hitar da haƙƙin Allah. Amma kai kuskuren kai ko ba haka ba ne, sadaka ce kai, balle shi an mahihici kuma shi zai faɗaɗa ma talakawa. Jama'a, in dai nisabi an ka ce 2,500,000, ko a ce misali miliyan 2, ai mutane da yawa.
Yanzu da mahiwa da yawa sai ka tambaya wani malam mutar ka taɓa zakka kuɗi? Sai Malam Sanusi ko? Ni ban taɓa zakka kuɗi ba, ina na dai ta gona, kayan gona. To ka ganin fa ɗaiɗai ku ne ɗaya ne zakka kuɗi nan ne. Na in ka cire kila ciyaman sai dokta zakka kuɗi, in ka duba can sai su Alhaji, sai nan waje mafi yawa. To amma ina ganin in ta koma miliyan 2, insha Allah mutanen da za su yi zakka suna da yawa. To Allah sa mu dace.
Amin. Allah ya saka malamai da alkhairi. Kafin sakonninmu, za mu yi amfani da wannan dama da mu nemi addu'a ga malam da sauran al'umma musulmi. Akwai uwar gidan ɗaya daga cikin abokan aikin mu, Hajiya Hafsat, uwar gidan Bello Madar Kuriya, wadda Allah subhanahu ta'ala ya karɓa yau ba sanadiyar haihuwa, kuma an riga an zana'izar ta.
Allah ya ji kanta. To Allah ya mashi, Allah ya mata rahama, Allah ya karɓi shahadarta. Mutuwa dalilin haihuwa tana daga cikin nau'o'an mutuwar shahada. Allah ya karɓi shahadarta.
Amin. Wannan ya ce shugaban 'yan agaji na ƙungiyar Jama'a fi Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na majalisar karamar hukumar mulki ta Gusau, Malam Yusuf Gusau, ko kuma Malam Yusuf Gusami ne ko Malam ya kawo ziyara gani da ido ga 'yan agaji, ya ba kuma ya ba wato ya yaba da yadda suke gudanar da ayyukansu, kuma yana kuma ƙara godiya ga kwamitin wannan masallaci da jama'a bisa ga irin haɗin kai da ake ba su. Allah ya saka da alkhairi.
To muna godiya mu ma bisa ga yadda aka turo 'yan agaji din, waɗanda ita Jama'atu Izalatul Biɗa aka turowa, da waɗanda JTI suke turowa, da Jama'atu Nasril Islam JNI, waɗanda suke turowa ko yaushe don su gudanar da waɗannan ayyuka. Allah saka musu da alkhairi, suna ba da haɗin kai ga kwamitin masallaci.
Wannan daga wani bawan Allah ya ce, Allah gafarta malam, dan shi ne abe da lafiya, yana fama da matsalar fitsari, za a yi masa aiki kuma yana buƙatar kuɗi kimanin naira 250,000, kuma su 'yan gudun hijira ne, sun hito daga wasu daga cikin yankuna da ke cikin wannan wato jiha ta Zamfara. Don Allah ga duk wanda Allah subhanahu ta'ala ya huwace mai yana iya taimaka musu, suna nan a kwance a asibitin FMC da ke nan garin Gusau. Ga lamba wayar su kamar haka: 09137645280 ko kuma 09068951509. Allah ya sa mu dace.
To Allah ya kawo sauƙi, Allah ya sa a dace. An ji lambobin wayar su, an ji kuma matsalar da ke damuwar shi, Allah ba da mahita.
Amin. Sai saƙonni. A jiya muna 13 ga watan 9 watan musulunci na 1447, daidai da 2 ga watan 3 shekara 2026. Daga Talatan Mafara ta bai Allah ta aiko da naira 1000 neman addu'a. An aiko da Alkur'ani mai girma uku wakafi ga iyaye. Wani bawan Allah ya aiko da naira 200, Allah wato Allah saukar da matarsa lafiya. An aiko da naira 1000 wakafi ga masallaci. Wata mata ta aiko da naira 1000 neman addu'a. Dan Nasi mai nama da ke wurin yan kamiya ya aiko da naira 1000 na neman addu'a ga malam da sauran al'umma, Allah ka ji kan magabatansa. An aiko da naira 500 neman shari'a ga 'ya'ya da neman sa'a gare su.
Neman addu'ar shari'a ko shi aka nihi dai, ko da ko haka yake nihi, neman addu'ar shari'a. To muna roƙo ga Allah ya shirya ko kuma neman sa'a, kuma 'yan kasuwanci suka yi, ana neman yi masu addu'a ga al'umman musulmi gaba ɗaya.
kasuwanci suka yi sa
To Allah sa a dace.
Amin. Sai nan AIG Ruwan Ɗora ya aiko da buhun gero da buhun masara da na shinkafa a ba marayu.
Allah sa ka alheri.
Ta hannun
aka faɗi rannan Alhaji Muhtar Alfijir, kamar yadda ya saba, shi ma ya aiko ɗin da na ciyarwa da marayu da 'yan gudun hijira, kuma alhamdulillah duka an raba. Allah ya karɓa ya saka da mafifici alhairi.
Amin. Ta hannun Bashari Kano ma an aiko da buhun gero ga kwamitin ciyarwa. Wani bawan Allah ya aiko naira 500, Allah ya ba mahaifinsa lafiya. Wani bawan Allah ya aiko naira 500 neman addu'a. Wata bayan Allah ta ba da naira 500 neman addu'a. An aiko da buhun gero, wato buhun gero da shinkafa ga 'yan gudun hijira ta hannun Abubakar Gora.
Yau aka yi rabon tallafin 'yan gudun hijira bakin waɗanda sun ka aiko. Yau an ga ɗaɗin cincirin da sunan bakin masallaci an raba tare da kuɗin da mun ka ce wani bawan Allah ya bayar ɗin nan, to an rabe su ga 'yan gudun hijira. Allah ya saka da alheri.
Amin. Duba da lokaci kuma lokaci yayi, yana ga sauran saƙonni insha Allah sai gobe. Sai dai muna neman gudunmuwar malam, sauran al'umma a sa mahaifiyar Malam Yakubu da iyayensa cikin addu'a insha
To masha Allah, muna yi musu addu'a da dukkan iyayenmu waɗanda sun ka gabata da malamanmu. Allah.
Allah ka lulluɓe su da rahama, waɗanda adda rai da mu da su Allah sa mu cika da imani. Jagorori a wajen wannan aiki, musamman Alhaji Muhammadu Baba Gusau, Allah ya ji kanshi, kuma jiya wadda muka yi ma sallah sarakuwar shi ce, to Allah gafarta mata, sai gafarta ma marigayen mu maza da mata. Waɗanda aka yi garkuwa da su, Allah ka ba su mahita, 'yan gudun hijira Allah ka zama tare da su. Akwai wasu mutane waɗanda aka yi garkuwa da su a can ɓangaren Kano ma ta kudu, Kano ma birni, da har yanzu dai suna can ne, mata ne wajen 20 da wani abu. Allah ka ba su mahita, Allah ka ba su mahita da duk sauran waɗanda an kai garkuwa da su ya rabbal alamina. Mu kuma Allah ka tsare mu daga ai garkuwa da mu.
Amin.
Tsare zuriyar mu, ka tsare iyalan mu. Masu yin wannan mugun aiki, Allah ka kawo, ka hana su wannan aiki, ka kawo ƙarshen wannan aiki, ka sa su tuba su bari. Waɗanda ba su da rabon tuba, Allah ka hutar da mu daga sharrin su. Allah ka ba mu aminci da zaman lahiya. Fitinonin da a cikin Gabas ta Tsakiya, Allah kaga abin da ake ta yanzu, Isra'ila na ƙoƙarin ta lalata al'amari. An gano ita ta kai hari gidan man Saudiya don a ce matattaran man Saudiya, amma duniya ta gano don a ce Iran ne, ita Saudiya ta kai ma Iran hari, sai yaƙi ya koma tsakanin Iran da Saudiya, Kuwait da Saudiya, Qatar da Saudiya, sai Isra'ila ta sake ƙarfin da za ta mamaye su baki ɗaya. To Allah ka ba su mahita baki ɗaya, Allah ka tsare mu da tsarinka. Ya ci ba. Oho, to a bari sai gobe sai a karanta. Rabbana, wadda an ka ce neman addu'a ne waɗanda an kai da wata wadda Allah ya ma rasuwa, to da kuma wata mara lafiya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillah. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salawatuhu wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake nuna mana haɗuwa a wannan masallaci domin ci gaba da gudanar da abin da ya sauƙaƙa na tafsirin Alƙur'ani mai girma. Ina neman muwafaka daga Allah subhanahu wa ta'ala ya bani damar faɗin daidai, ya tsare daga bin son zuciya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين. ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Na'am. Mun yi magana akan maganar Tubba. Malam Abdullahi Dan Fodiyo ya soma magana cewa shi Tubba yana daga cikin Himyar, ƙabilar Himyari, daga cikin sarakunan ƙasar Yaman, tsoffin sarakuna na Yaman. Sunan shi As'adu ɗan Kuraf, alkunyar shi Abu Kuraibi. Ya musulunta, ya bi addinin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, kuma da ya musulunta dukkan mutanensa suka musulunta ta hannunsa. Sannan bayan haka sai mutanen nashi suka kafirce, sai Allah ya zarge su, bai zarge shi ba shi. Wannan Tubba, wa huwa allazi sara bil juyushi sharqan wa garban, shine wanda ya tahi da sojoji gabas da yamma, ya yaƙi, ya yi mulki mai ƙarfi kuma mai faɗi. Sannan wa asha malikan 300 sana, ya rayu yana mulki tsawon shekara 300. Wa huwa awwalu man kasal Ka'aba, shi a farkon wanda ya ma Ka'aba sutura. Da ita Ka'aba gini ce, ba ta da sutura, to sai mata sutura. Sannan wa habbaral hibra Wa bana Samarkanda, wato shine a farkon wanda ya zana wannan zane kuma ya gina birnin Samarkanda. Dan mulkin shi tun daga Yaman har ƙasar Iraki har Azerbaijana, duk wanga yanki na Samarkanda duk ƙarƙashin shi ne. Walamma raja'a min ash-sharqi, da ya dawo daga gabas, arada takhribal Madina, da ya shigo Hijaz sai ya yi nihin zai roshe Yasrib, ita Madina manzo sallallahu alaihi wasallam Yasriba, to zai roshe ta. Fa ukhbira, sai an ka bashi labari cewa a ilimi annaha muhajiratu nabi akhir al-umma, ita ce wurin hijirar annabin nan na ƙarshen zamani, muhajiru nabiyyu akhir zamani, ismuhu Ahmadu. Masana sun ka gaya mashi. Ban sarrafa an haci a to wanga gari na batta. Kaga tun can bisa ga wannan riwaya birnin Madina ya samu kariya saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam tun kahin annabin ya zo, tun ba a yi sanda aka faɗin haka, sai bayan ɗaruruwan shekaru aka yi Annabi rahama alaihi salatu wassalam. Wa qala fil imani bi zalika rasul shi'ra, hamma yayi waƙa ta nuna yayi imani da wannan manzo din. Auda'ahu inda ahliha, sai aje waƙar hatta adduhu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, har sun ka kawo wannan waƙa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai da an ka kawo an ka ce akwai Tubba, ga waƙar da ya taɓa yi game da kai, kuma an ka karanta, tana nan rubuce cikin littattafai. To wannan abin da malamai suka kawo kenan game da Tubba. Malam Abdullahi ya kwaso ya zo da shi, wallahu alam. Ya ce amma wa qad sahha, ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam annahu alaihi salamu qala la tasubbu Tubba'an fa innahu kana musliman. Kar ku zagi Tubba'u, shi Tubba'u musulmi ne, ya musulunta tun a wancan lokaci. Wannan sai hana cewa kada a zage shi alaihi salatu wassalam. Wannan hadisi abin da ya sa ya ce wa fi sahihi, saboda hadisin ya inganta, la tasubbu Tubba, kada ku zagi Tubba'u domin Tubba'u musulmi ne. Kun san musulunci ya hana zagin musulmi, kuma ya sanya zagin musulmi ba gaira ba sabab ba ramawa ba, fasikanci ne. Ina gwanayen zagi, ina gwanayen zagin mutane, su sun kware, kuma har alfahari yake ni sai in zage kowa, ana girgiza maka, ana iza maka, ana iza maka ƙasa. Yo inda ka sani da baka yi ba. Sibabul muslim fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne. Wa qitaluhu kufrun, halatta kashe musulmi, yaƙi da musulmi ko kashe musulmi kafirci ne. An fahimta? Don haka haɗari ne ƙwarai da gaske. Wannan hadisi ya ce la tasubbu Tuba fa innahu kana, wata riwaya cewa yi kada ku zagi Tubba'u rajulan salihan, mutum ne na kirki, game da Imamul Qurtubi ya hitar da hadisin, kuma Hakimu ya hitar da hadisin, ya inganta shi, kuma Imamu Zahabi ya zo ya tabbatar da ingancin wannan na cewa kada a zage shi. To amma akwai inda ake da saɓani. Imamul Qurtubi rahimahullahu ya ce waqtalafa waqtulifa hal kana nabiyan aw malikan. Akwai saɓani daɗa juna sani tsakanin malamai, shin Tubba'u annabi ne ko sarki ne kawai? In dan sarki duk kowa ya san sarki ne, kuma sarkin duniya ya yi mulki mai faɗi. To amma shin annabi ne? An tambayi Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, to wai Tubba ɗin nan ya yake? Sai ce kana Tubba'u nabiya. Shi a fahimtar Ibn Abbas cewa Tubba'u annabi ne. Aka je an ka tambayi Kabu, ya ce a'a, kana Tubba'u malikan minal muluki, shi sarki ne daga cikin sarakuna, ya zo lokacin da ana bokanci, ya samu ilimi, kuma Allah ya bashi ya karɓi addinin Ahlul kitabi fa aslama. To wannan suna cikin waɗanda ake da saɓani, amma saɓanin shi bai kai ƙarhin Saɓanin Zulƙarnaini ba, wanda wani ya ce wa Zulƙarnaini lam yu'raf nabiyyan kaza Luqmanu fa hazar an jidali, in ji mai Bada'ul Amali. Shi kai tsaye ta yi a Zulƙarnaini ba annabi ba ne, haka nan Luqmanu ba annabi ba ne, kabar jidali. Shi ya zaɓi abin da ya rinjaya. Me yasa an kai saɓani game da Zulƙarnaini? Kissa shi da Allah ya bayar, ya Zulƙarnaini, kulna ya Zulƙarnaini. To kaga in ta wahayi ce ya zama annabi. Kulna ya Zulƙarnaini imma an tu'azziba wa imma an tattakhiza fihim husna. To cewa kulna, to da sauran kissar Zulƙarnaini. Shi kuma Luqmanu, sura shida akwai cikin Alkur'ani mai girma, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. To sai suka ce annabi ne kenan. To wasu sun ka ce ba annabi ba. Sai Khaliru, shi ma sai da an kai saɓani, amma ya ce wal khulfu fil hidri shahirun munjali. Amma saɓani ga Haliru, shi wannan shahararre ne kuma bayyananne, shin annabi ne ko waliyi? An fahimta. Shi dai Luqmanu mallami ne mai da'awa. Iskandar shine Zulkarnai ne, basarake ne cikin sarakunan da na mallaki duniya, kamar irin wanga Tubba'u, irin su masu manyan sarauta. To shi ko wannan Haliru, to shi abin ya yi, an fahimta, tun da bawan Allah da ka adda wannan mawkifi gaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi, Annabi Musa alaihi salatu wassalam, hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda, in bika ka koya man abinda an ka sanar da kai na shari'a. Wa ka faɗin haka? Annabin Allah, manzon Allah, wanda shi an na uku cikin halitta Allah daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai Annabi Ibrahim sai Annabi Musa wurin Ahlus sunna, babu kamar su. Sannan tsakanin Annabi Isa da Annabi Nuhu shi adda saɓani. To gashi wanda suka yi, gashi yana gaya ma Musa har gaban Annabi Musa alaihi salatu wasalam, ya ce fa'aradana, fa'ara ya fara da cewa wata fa'arattu, fa'aradana, sannan fa'ara da rabbuka. To shine wasu, to magana mahirin jaye, Zulkarnaini annabin Allah ne. Wato Zulkar ba Zulkar bin Hiliru, annabin Allah ne. Inda dai saɓani yake cewa an ɗauke shi ba shi nan, to ingantaccen magana dai a'a, wanda dai Ahlus sunna suka ittifaki cewa an ɗauke shi, yana nan da rai, shine Annabi Isa Almasihu alaihi salatu wassalam. Shi ma Idris, wa rafa'nahu makanan aliyya, Annabi Idris alaihi salatu wassalam. To shi an ɗauke shi ɗin ne gaba ɗaya ko ba? To shi wannan akwai maganganu gare shi. To wannan haka abin yake game da shi wannan Tubba'u. Ya yi aiki ƙwarai, ya yi hidima. To kuma shi ya fara yi ma Annabi hidima alaihi salatu wassalamu tun kahin annabi ɗin. Kuma irin wanga ilimi suna da shi da yawa na alamomin annabawa da alamomin bayin Allah. Allah yana iya haskaka ma wasu. Shi yasa nan ga Shehu Usmanu Dan Fodiyo, Allah ji kanshi,
Amin.
Cikin kasidan nan abin nan ta Waziri, Dr. Waziri Junaidu, Allah ya mashi rahama.
Amin.
Kafaka bisharatul waliyati basharat bihi qabla miladin wa zamun su azmani. Wata Ummu Hani ibala ma da an kai nan ƙasa Hausa, babban malama ce tun kafin Shehu Usmanu ita an kai ta. Take cewa wagga ƙasa ta Hausa akwai abin da aka hasashe na annuri, Allah zai tadda wani mallami ya jaddada addini. Ai ana samun irin waɗannan Ko ga mutane zato wani a yi tunanin an yawai ko wurin ga akwai taska, musamman malaman makaranta suna gano wasu alamomi ga ɗalibansu, saboda suna zama da ɗalibai sosai, suna gano halaye, suna gano halaye. Shi yasa cikin wuraren da aka neman taskiya in za a auri yarinya a je ga malaman makaranta, akwai abin da su suka iya ba da labari, saboda suna tare da ita awoyi. To sannan wani abu kuma sai gida sai unguwa, cikin abubuwan da aka so a yi bincike. Shi ma in malamin makaranta ne, to a je a tambayi malaman makarantar nan, to Allah me kuka cewa game da abokin kuwa ne? Shi ba ɗalibai za a tambaya ba, don yana yi musu bulala su, shi ba da taskiya wurin ɗalibai, yana yi musu hukunci. To wannan shi ne taskiya. To shi yasa aka yadda kuma ita adda wuya taskiya aure, don fa ko kanan ka wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ko ɗiyanka biyu sun ka tai wurin biɗa aure gida guda, to an ka tambaye ka halin su sai ka faɗi cewa to wane ya fi kaza, wane shi kenan, dole ne sai ka faɗi kuma abin da ka sani ga kai ƙari abin da ka sani. Tunda mun ga khairul bariya alaihi salatu wassalam an zo an tambaye shi, almajiran shi ne suka zo biɗa aure, ita matar nan ta zo, ya Rasulallah, guda za ka zaɓan man cikinsu, na ba ka zaɓi. Ya ce to wane dai su uluku, ba wai don yana talaka ba, mutum ne mai ruwa, mai riƙon abu ga hannu, in ya bai kusa ana samu maginanci mai ruwa na akwai shi ya ɗaga hannu, wanda yana yi matan shi ruwa ya ɗaga hannu.
Za su ɗaga.
To mun ga dai sarkin Makka miloniya Abu Sufyanu radiyallahu anhu, matan shi ta zo gaban manzo sallallahu alaihi wasallam ta ce ya Rasulullah, inna zawji Aba Sufyan, watan mijina Abu Sufyan kuma mai dukiya ne, amma mutum ne mai rowa, kullum abin da ya bani bai isa ta da ni da iyalina, sai in na ɗiba bai sani ba. To ya Rasulallah, ina neman hukuncin Allah. Sanda ta yi zo ga tambaya halal da haram, ba ta yi kwana 10 da shiga musulunci ba.
Allahu akbar.
Tana musulunta ta zo ta yi wannan tambaya. Ya ce yake ɗiba min malihi ma ya kafi bil ma'ruf. To wanda yana da amma yana yin rowa, ita wannan shahihun ana jarabar mai mulki da ita, mai kuɗi ana jarabar shi da ita. An ga cikin sarakunan Banul Abbas sai da an ka hamɓarar da wani saboda albashin mutane. Shi akwai kuɗin da an zo an ce to albashi, sai a zo a tara, ya ce a kyar, sai ga tarin zinarin da za a biya albashi, ce kai ya yawa. Za ci to ranka ne da za ci Allah kuɗin ƙara kai na ga ya ciwo, kuɗin ƙara wannan abu albashi, wani kuɗi za a kwashe don a ba mutane. To ma'aikata ne ranka ya daɗe, ce to ku dai tsaurara. To Allah taimake ka ka ba da dama a biya sojoji, kaga su suna hilin daga. Tunda kun san jami'in tsaro shi za a fa ɗauke shi daga inda yake. Ko yanzu da ba ka gani ga munan wurin tafsiri, yanzu wasu jami'an tsaro na can cikin daji, wani cikin rana an ka yana ma iya tare ka kai. Ni ga fahimta ta, duk wanda an ka tara jami'in tsaro ya tara ya tsaya, in dai bincike zai yi na aiki, in ya ki tsayawa ya kamata a yi mashi hukunci. Don ba ɗabi'a ƙwarai ba ce. Kai ba ka zuwa ka tsaya cikin rana cikin daji, a ɗauki mutum daga iyalin shi ya je ya tsaya ya tambaye ka, in ba dan wasu na ɓata kansu ba zaton da aka yi cewa suna an san wani abu, amma dai zato ne. To dan me za a kai mutum a aje shi, an raba shi da iyalin shi, kuma ya tarbe ka ɗai ka ce haba, in ba mu ba wasu wurare to har sun isa kai wane ne da za a zo a yi maka tsaye ga titi?
Allo za a sawa kif littaftish. Duba Saudiya duk ta alamomin su, Misira ma za ka ga kif, kai maguzawa ma Indiyan kai ka ga doka, ga 'yan sanda can zanna an sa stop kawai. Ka zo da takardunka ka kawo kanka, jami'in tsaro yana nan zanne. Allah gwada mana mu kai haka Najeriya. Amma mu wasu sai da sanduna, da sanduna ma aka taron titi. Haba, wani ma sai abin nan ne, to ka kawo haka nan ne. Rashin doka da oda da kuma laihinsu su kansu jami'an tsaro din. Da an ka tsaya ga gaskiya, wallahi ko an ce wuce ta wuce dawa haka yi. To ina ga sa an sa abin nan ne, an sa wa titi rada, ana kallo an tare ka ka ki abin nan ne. Ba shi yasa muna wurin danjin ka aka tawa malam mun koma kamar dabbobi. Danja ka tsaya wani ya samu wucewa, yan mintota ka wuce. Wani abin da agwaninta shi daɗa wani wayo ne ɗan Najeriya, wani wayo ne, amma sunan wannan wayon ɗan Najeriya. Ko kuma mu ce to kila ba ko ina aka ba, wani wayo ne ɗan Gusau. Kawai wani mutum kaga wani mutum kamar dattijo, ba magana su yara masu abubuwan hawa ka ga da gangan. Don mutum ya san kyamara ta ɗauke shi yana can, sai a ji alal aƙalli ka yi kwana nawa banda tara da za a yi maka, ka je a anshi ado abin hawan naka a aji. Sannan shin kun san rashin tsayawar jewa mutane ne cikin halaka? Kwamma ma wanga da wancan, shi wancan zaton mota ka ba ta da kaza ba ta da kai wanda aka yi ga titi, to wanga ya yi illa rashin tsaya wurin danja, wallahi jewa mutane cikin halaka ne. Kai ka halakar da kanka ko ka jewa wani. Wani na ganin an bashi yana tasowa sai ga wani ɗan bakin garaje, shi ba zai iya tsaya ba, fit ya wuce a buge shi.
A guje.
Duk irin waɗannan abubuwa an sha kashe mutane. To ƙin mutuntawa ga wanda ke abin nan ne tsaro, to sai sun ka ce a biya jami'an tsaro, ya ce ko su a ƙara jinkiri. To dan nan dai bawan Allah na har ya kai aka yi mashi juyin mulki saboda tsananin rowa. Amma hau lokacin shi akwai kuɗi, ga kuɗin. To ita rowa wata irin abu ce shi to sai annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam wannan sulukun ne. Shi kowa ne yana bugu, annabi ya san yana bugu, don fassara guda cikin la ya za'u asa, bai aje sanda daga wuyan shi, shi yanzu yanzu ya kasa sanda ya buge shi. A fassara ta farko ba mai, akwai fassara ta biyu cewa wanda bai zama ne, wanda koyaushe yana unguwa, kun san shi ma illa ce, wanda in ya sullata ya sullata, yanzu wani sai ya sullata ya ban mata shekara guda, shekara biyu, abubuwan ba gashi har sun yawa ba yanzu. Wasu in ba a sani ba sai a je a ce uwaye sun kashe aure. Kuma kullum muna ba da fatawa, wallahi bai halatta ko matar ɗanka in dai ba mahaukaci ba ne ko ƙaramin yaro, kai uba ka ce ka ba ta takarda, bai halatta ba. Kuma ba ka da wannan sulɗa, kai mahaifin shi ba ka da wannan iko. Wanda ɗaya an ka ba ikon ya ba ta takarda mutum guda ne, shine alƙali na shari'a. Kuma in faɗi mana fili ga halin yanzu, ko da emiya ba zai cewa ya raba auren nan ba. Kaga shi uba ne na al'umma ko da mulki ga hannunsu yake kahin da baya, to ko shi ba zai raba aure ba. Ko emiya ya ce na ba ta dama ta yi aure, bai yi ba, balle uban ƙasa, balle hakimi, balle kai mai unguwa ka ce shi kenan. Sannan ko liman da sarkin malamai da shugaban majalisar malamai da wa wani ya ce shi kenan. Mu yanzu an ka zo wajen mu sai mu ce to an yi bincike haka, to sai mu tura a ta wurin alkali. Kaga ko majalisar malamai wadda an majalisa ta koli ga addini a jiha, amma ba mu taɓa cewa mu mun kashe auren ba. Ka san ko majalisar malamai mai ba da shawara, in ka kalli girman wasu membobi da a ciki, alƙalin alƙalai wakili ne, mai girman alƙalin alƙalai na jiha wakili ne, kwamishinan lamuran addini wakili ne, mai ba da shawara, mai ba gwamnati shawara kan harkokin addini wakili ne ciki, madadin kujerar shi, shugaban hizba wakili ne ciki. To da sauran duka manya-manyan mutane waɗanda an ka ɗauko misali, ko da ka ga wasu ƙila kada ce ai ƙanana ne an ka sa ciki, to je ka duba ka gani.
To amma ba mu taɓa cewa ta kawo mana ya tahiya ta ba mu cewa ki je ki aure ko kuma baban shi ya baki takarda, a'a, alƙalin shari'a. Kuma yanzu tana nan ta haifar da fitina da ɗan da uban da ɗiyan gidan. Me ya faru? Ya daɗe bai nan niya. Ubanta ya zo ya isko uba ne, uba ne ya ce shi lalle takarda ya kaso, wahalar da ta isa. Uba ne ya ce mu je wurin malam. To sai an kai rashin sa'a wurin mallam ɗin da an ka ta yi ba faƙihi an ka ta yi wurin shi ba. Shi ko fatawa wurin faƙihi aka zuwa, ba mai wa'azi ba, ba liman ba, ba wanda duk an ka ce ma liman ba ka ce ka ta mala yana tambaya. A'a, ba da an ce abin nan mai wa'azi ba za ta mala yana tambaya, a'a, sai faƙihi masanin shari'a. Yanzu kana cewa duk wanda kaga ya iya turanci sai ka ce yawwa, to na ga ka iya turanci, to zo gwada man kaza. Ai ba layin shi ba ne, sai wanda ya karanci wannan shi yayi hushi da kai to ya mutu yayi abin da zai yi. In ka kabi doka Allah, wanda duk ya hushi da kai ba ruwanka da wannan da shi ke. An fahimta? To bari a ce wai malami da almajiran shi, ‘ya'yan shi, almajiran guda biyu duk suka zo sun ka nemi wata ɗiyar shi, sai ya yi bincike, kowane ya yarda da shi kuma ya yarda da halin kowa. Sai malamin ya zo ya shawara ya ce to abin da za a yi yanzu, kowane su ni ina ba shi aure, na yarda da shi, to amma bari mu kalli wa ta iso ita, shi kenan sai mu auren mashi, sai a ba shi haƙuri, an gama. Ta zaɓi wadda ta yi so, malami ya yanka sadaki, bara bara an kai bara an kai shekara ta biyu kenan. Tun daga ran nan shi wannan ɗalibin guda ya yi kwashe ko matsan shi ya yanke ma malamin. Wai shi ne an ka tare shi, wani wanda ya san ya ce ina malam, ya ce ai mun fancame da shi. Ya fancame da malam ɗin, mun fancame da shi, ba ni ba shi. Har wani wuri ka zuwa wallahi har dandalin shanshayi ya ce ai wani malami azalimi ne. Don Allah ku yi hukunci jama'a, mi azalimcin da malamin nan ya yi. Shi kan shi in yake ce to ya zai yi? Ana aura ma diya namiji biyu, dole guda. Kuma bari ka gani sai haka ta faru, sai an yi mashi haka. Allah shirya shi ya shirya waɗanda ba su son gaskiya. To shine wannan kun ji shawara in an ka tafi a wajen sha'anin neman aure. To bayan wannan niyya mun ji magana Tubba, Allah ya yi tambaya sannan ya faɗi matsayin shi da sauransu. To sannan mun ji cewa ga matsayin shi kuma ba a zagin shi, mun ji saɓani akan annabi ne ko ba annabi ba. To mun ji abubuwan da suka biyo baya. To sai Allah ya ce subhanahu wa ta'ala, wa ma khalaqana as-samawati wal arda, ba mu halicci sammai da ƙasa ba. In an ce al-arda ardina aka ne, wa ma bainahuma da abin da a tsakanin su la'ibina, ba wargi muka yi ba, masu tsammanin abin wasa ne kawai. Can ai a fassara aya mai fassara idahul qur'ani bil qur'an, sai ka ɗauko afa hasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilaina la turja'un. Fata'ala Allahul malikul haqq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim wa man yad'u ma'a Allahi ilahan akhara la burhana lahu bihi fa inna ma hisabuhu inda rabbih innahu la yuflihul kafirun wa qul rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Kuna tsammanin mahalicci ku ne don wasa? Kun ji wannan ta ƙarfafa waccan niyya. Shi Allah ya ce ba mu halicci ba ma mu din ba, nan yana magana khalaqnakum dan adam ko, to da sammai da ƙasan da abin da a cikin su Allah ya ce kuna tsammanin wargi ne muka yi. Shi ko can ku mutane kuna tsammanin mahalicci ku dan wasa kawai a zo a yi ta wasa. In kun lura su rayuwar magalubi alaihim da zalina, wallahi su wasa yau ita ta komai. Shi yasa yau wanga duniya da ake ciki da wanga karni, shahararren ɗan ƙwallo ya hi tsada, ya hi kima da daraja bisa ga shahararren malami na duniya, ko ba haka ba ne?
Diba da aka ci nikin 'yan ƙwallo. Yau wani malami wa'azi ɗaya ya ce adiba don ƙasar shi aka zo da ɗan ƙwallo, ya kalli ƙasar nan irin halin da addini ya kason gudunmawa, ya kalli ga fukara can wasu yankuna, amma gwamnatin shi ta saye ɗan ƙwallo biliyoyin kuɗi, ta ɗauki kwantaragi wani ɗan ƙwallo aka kwashi cadaddun kuɗi. Malamin na abin bai daɗi ba sai ya magana. Ko da ya magana sai an ka kamo shi, ce ya yi ma gwamnati shishigi, sai an ka cinna shi gidan yari. Har yanzu yana gidan yari. Sai ya isa shi ke tafiya, har yanzu yana cikin gidan yari. Ƙasar musulmi wacce an kai haka, kuma ba hon ƙalubalantar gwamnati ba, kamar yadda ma Najeriya, ita Najeriya yanci gare ta, ba kama haka nan ba. Abubuwan da ya bayani cewa da ana shawara da malamai, wannan al'amari ya yi tsada wannan mutum. Sannan kafirin nan ya faɗi sharuɗa, to zan fa zauna, amma fa ni ina da sharuɗa, ba da fabin dokokin addini ko guda, dokokin ku na shari'a ba da ko guda. Abin da yan ka roƙe shi, to don Allah ko kana iya in dai za ka sha giyar ka ɓoye ci, a to abin da ya saba in ɓoye, in ɓoye. Yana da yarinya shi an ka ce ana roƙon ta ɗan rihe kanta, ta ce a sharuɗa dai ga sunan ne. To duniyar wargi kenan, duniyar wasa ce, la'ibu wa lahau, yanzu duniyar wasa ce. Ah, jama'a masu tsaron ƙasa, sojoji, 'yan sanda da sauran securities waɗanda ake da su, wanda a ba su babban muhimmanci, amma tsakani da Allah da su da 'yan wasa wahi muhimmanci ta wani ɓangare.
'Yan wasa.
To yau ɗai ta kai haka, duniyar wasa an ka fuskanta. To Ubangiji ya ce ban halicce sama da ƙasa don wasa ba, da abin da a tsakanin sammai da ƙasa. Abinda wani malami ka cewa ga ɗan adam, lau kana zalubbin la'aikana annahu ma kana unshi'a batilan aw andadi, kalla wala lil khuldi fi dunya wala liyakuna aqsa aishu aw aisha radi. Ina mutum na da hankali da ya tabbatar da cewa ba don wasa Allah ya halicce shi ba. To su ko sun ce wasa, kuma abin da aka so a ɗauke mana hankali ga wasa. Yanzu duk sanda an ka ga dama sai a sa wata irin muhimmiyar wasa, sa ƙwallo, wata ƙwallo da an kai ta Afirka ta ci malamai a Tunisia, don har mutum ƙasar ta canye saboda an sa ƙwallon kuma cikin Ramadana. Ita can hukumar ƙwallon ƙafa ta yi tsaye cikin Ramadana, an tambaye ta cewa to Tunisia, ita kuma hukuma ta ce a ita ba a gitta mai abubuwan da ta sa. Majalisar ta zauna ta ce wannan ƙwallo za a yi ta wannan lokaci. Shugaban ƙasar na wannan lokaci ya ce da shi da ministan wasanni cewa to amma ko gaskiya gashi ana azumi kuma ana zahi, wannan ko azumi zai kawo mana cikas ga ƙwallon nan. To ya za a yi? A biɗi mufti ya ba da fatawa duk a aji azumi. Aka kira muftin ƙasa, gata malam, kaga ga babban aikin ga da a gaban mu, to kuma ga azumin ga ya zo. Don haka ka yi fatawa mu haɗa ma duniya, mu haɗa ma ƙasanmu, halal ne duk a aji azumi baki ɗaya. Sai ce a abin da nika fatawa, Allah ya ce wanda ya zamo minkum wa man kana minkum maridan aw ala safari, mara lahiya da matahi, shi an ka ce aji azumi. Sai faɗi ga waɗanda shari'a ta ce aji azumi. Inda yaƙi ne za a ta saboda tahiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta, ya ce do a aji azumi. E to ai ka bayar ka tuna fa ƙwallo ce ita ce za ta jawo ma ƙasa girma. Ya ce to ga Allah taimake ka, gaskiya ba ni da wannan fatawa, ba ka iya zuwa ka samo mana hadisan da za ka sa? Ya ce ai ba ni ma Allah shi iyaka ta in waɗi abin da an ka ce. Sai shugaban ƙasa ya hasala, to sai dai ka sauka kujerar dan da aka ce to ina godiya. Ya sauka aka mai da shi, sai an ka kira wani.
Kana iya ci a ƙwarai ko. Sai sa an ka rubuta cewa nazaran bi anna la'ibal qurra al-yawm min a'zamil jihadi, fa inna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam lamma kharaja ila badarin afdara wa amara bil ifdar hatta qala lil ladzina lan yubdiru al-usad. Dibin abin da ya faru, ita dai ƙwallo yanzu jihadi ce ga ra'ayin shi. To sannan tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai yan Badar su aji, to ni ma ina ba da fatawa ya halatta aji azumi. To an ka bashi, aka mai mashi da kujera, aka sa mashi wannan kujera, aka bashi kyaututtuka, aka sai mashi kantayen mota da komai, shi kenan. To sai dai shi ma akwai za a saɓani da shi. Sai ministan wasanni ya ce ta ai wagga fatawa fa malam ya ba da ita ga matahiya da waɗanda sun ka baro garuruwan su zuwa kallon ƙwallo. To yan gari da za su je kallon ƙwallon muka son a ba da fatawar su ma su aji azumi, domin in suna azumi ba su iya rin kuwa ta ƙarfafa abin nan ɗinsu, kwalob ɗinsu, ba su iya kuwa wanda za a ƙarfafa. 'Yan Tunisia sun zo, aka ce a damar nan dawo ka ba da fatawar duk wanda zai halarci ƙwallon nan ya aji azumi. Ya ce ku dai hankuri da waccan da ni bayan. To bai bayan ba. To wani malami ma ya ce to mafi yawa ai su samarin su ma su duk ba su azumin wasu. Tunisia fa gidan musulunci. Ana magana Tunisia fa, nan ne an kai birnin Kairawana. Kairawana in ban da Makka da Madina da Kufa da Basra, musulmi ba su da garin da ya kai Kairawana. An fahimta? Tuntuni an kai wannan birni na Kairawana, kuma har yanzu Tunisia kashi 99.9 duk musulmi ne. Na an kai su Ibnu Abi Zaid da shehunan malamai, amma kuma yanzu ba a shari'ar musulunci, kuma faɗa aka yi da shari'ar musulunci. Hijabi ma an yi faɗa da shi a Tunisia. Hijabi an yi faɗa da lizakar mislu hazzul unsayeni, kowa san waɗanda an kai. A ba mata sun ce wallahi ba su yarda da wannan ba, an walakantar da su. Wancan shugaban ƙasa ya ce to na janye maku wannan ne, wai na janye ya ilahi. Kuma an ka tambaye mu ci na yanzu cewa anya shugaban ƙasa bai ridda ba, ya ce ai waliyu amrul musulmi ne, shugaba ne, dole a yi biyayya gare shi ga abin da ya ga maslaha. Mun sani wanda abin yake, amma saboda maslaha, domin ai ita maslaha ka sasanta da tura wannan da sauransu da komai, to ita an kai irin wannan ne. To wasa a'a. To shi yasa ita waga duniya yau masu wasannin ƙwallo, wasannin kwaikwayo, wasannin su ne. To sai ce wato wa ma khalaqnahuma illa bil haqqi, ba mu halicce su ba sai da gaskiya, walakin na aksarahum la ya'lamuna, sai dai mai yawansu ba su sani ba. Na'am.
إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون.
Na'am.
إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم.
Subhanahu wa ta'ala ce inna yawmal fasli, lalle yinin nan na rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, ko kuma rarrabawa tsakanin mutum da masoya. Ai ranar mutuwa ranar rabuwa ce. Kana ji kana gani, ka bar masoyanka, ka bar dukiyarka, ka bar komi, an fassara ta da yawmul fasali, ko dai ranar mutuwa ko waccan rana ta alkiyama. Amma duk fassara da kun ga Malam Abdullahi ya fara faɗi, to ita ta hi ƙarhi. Yauma kuma ga abin da zai ƙarfafa, ya ce miƙatun miƙatin su ce ajma'i na gaba ɗai, nan ne matattara na ko'ina. To yawmal fasal ran nan za a tattaru. Kaga ya ƙara ƙarfafa wancan fassara. Yauma yinin da la yughni maulan, masoyi, makusanci, aboki, to bai iya umfani ya tunkuɗe shay'an komi an maulan daga wanda ya kaso. Kana son mutum baka iya tunkuɗe mishi, nan kana tunkuɗe wa mutum abin da kaka iyawa, ko rashin lahiya ce, Ko bashi kana iya tunkuɗe ka taimaka mashi, amma can babu. Wala hum yunsaruna, kuma su ba za a taimake su ba ko sun nemi taimako. Wa damiru lil maula al awwal wal jam'u bi itibari al ma'ana illi annahu am. Abin da yasa an kai jam'i kenan don lura da ma'ana. Illa man rahimallah, sai wanda Allah ya ma rahama, bil afi anhu, Allah ya yi mashi, wa qubuli shafa'a min almu'minina, da karɓar ceto daga mu'minai. Fa ba'dhum yashfa'u fi ba'din, wasu mu'minai za su yi ceto fi ba'alin bi iznillahi, amma da iznin Allah. Yadda da za a yi ceto aqida ce ta Ahlus sunna, akwai ceto ranar alkiyama, amma kuma babu wani annabi ma annabi ma annaba masu girma, babu wani annabi da zai yi ceto sai da izinin Allah, balle wani wali, balle wani bawan Allah na gargari. Akwai ceton wata shafa'atul amma, wanda ma za a baka dama kai ka tsallake ka shiga aljanna. Allah ya ce to je cikin mutane wasu waɗanda sun kai maka abin ƙwarai, ka je ka ceto mutum kaza. Wannan ne malamai suka ce duk wanda ya haddace Alkur'ani mai girma ya yi aiki da shi, Allah yana ba shi ceton wasu mutum 70 banda baban shi da inna shi da malamin da ya karantar da shi, ana ba shi ceton su. Babban malamin addini ana ba shi ceto. To nan ne za a yi wannan ceto. Ya ce innahu, lalle Allah, huwal azizu, shine mabuwayi, allazi algalib, la yansuru man khazalahu, la yunsaru man khazalahu, duk wanda Allah ya yarba ba mai taimakon shi. Arrahimu, kuma Allah shine mai rahama, liman arada an yarhamahu, wanda duk yayi nihin yayi mashi rahama to Allah zai mashi rahama. Na'am. To kasancewar to bismillah.
Allah ya saka malamai da alhairi. A yau mun kwana aya ta 42 a cikin wannan sura mai albarka, suratul.